أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna miƙa ta'aziyyarmu ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga Amiral Mu'minina Aliyu bin Abi Talibin alaihi salam. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga Sayyida Fatima alaiha salam. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Muna miƙa ta'aziyyarmu da shauran a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salam. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga jagora na juyin juya hali Sayyid Qa'id Khamenei hafizahullah dama zulluhu. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga jagora Allama Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaki hafizahullah. Muna kuma miƙa ta'aziyyarmu ga shauran dukkanin al'umman musulmin duniya ga wannan waƙi'a ta Ashura na kisan gilla da aka yi wa Aba Abdullah alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi amfani da mu wurin ɗaukar fansa. Lokaci ya ja sosan gaske, kuma ko ba komai akwai 'yan uwa a nesa, ɗan abin da za mu faɗa zai zama a taƙaice. Tun daga lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci al'umma, ya zuba su a wannan duniya, kuma ya bi su da aiko manzanni domin su fahimci maƙasudin ita halittar tasu, ya zamanto ya ba wa su waɗannan manzanni ɗin kalmomi guda biyu. Ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Zamanin manzo kenan. Idan ba zamanin manzo ba ne, kowane manzo da wannan kalmar ya fara. Ita wannan kalma tana nufin kore duk wani abin bauta, duk wani abin biyayya, duk wani tsari wanda ba Allah ba. Sannan kuma ka tabbatar da biyayyarka, ka tabbatar da abin da ya shafi wato wilayarka ga Allah, ga manzan Allah, da kuma tsarin da shi man da manzo ɗin ya zo da shi. Wannan kuma kalma ita ce kalma ta bara'a da kuma abin da ya shafi wilaya. To duk manzan da ya zo ya shelanta wannan kalma ta la ilaha illallah, hukuncinsa shine hukuncin kisa ga azzaluman mahukuntan wannan lokaci ɗin. Hukuncinsa shine hukuncin kisa. Kuma akan wannan ɗin manzanni suka isar da saƙonsu zuwa ga al'umma, suka kuma koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suka amsa musu wannan saƙon, suka yi biyayya zuwa gare su akan wannan saƙon, su suka rabauta duniyarsu da kuma abin da ya shafi lahirarsu. Annabi Ibrahim alayhi salam, sakamakon wannan kalmar ne aka yi ƙoƙarin kashe shi, wanda bayan ƙoƙarin kisa da kisan ya gagara, sai aka yanke shawara a yi masa kisan gilla, kisan da suke ganin cewa shine kisa na wulaƙanci, shine kisa mafi azaba, shine a jefa shi a cikin wuta. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare bawansa yayin da suka jefa shi a cikin wannan wuta ɗin. Da wannan kalmar ne ta bara'a da kuma wilaya da Annabi Musa ya yi, ya zama da kenan azzalimin lokacinsa Fir'auna, shi ma ya zamanto yanke masa hukuncin kisa, ya yi ƙoƙarin kashe shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da shi. Inda Ƙur'ani ya ba mu labari, zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba, Inni akafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasada. Da wannan kalma ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mushrikan azzaliman Makka suka yi masa barazanan kisa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da wannan kalma ne Yazidu, Allah ya tsine mishi albarka, yayi barazanan kisa ga Imam Husaini kuma ya kai ga kisa ɗin. Wannan haɗi na Imam Husaini shine haɗi na dukkanin annabawan Allah, shine haɗi na dukkanin manzanni, shine kaɗi na dukkanin a'imma, shine kaɗi na dukkanin musulhi. Duk mutumin da ya zo da islahi, Allah ya zaɓe shi ya tashi ita jadidi, i kawo gyara a cikin al'umma. Da wannan kalmar yake farawa na bara'a, sannan yi wilaya ga Allah, ga manzan Allah. Kuma a lokacin da al'umma suka lalace, suka fanɗare, suke biyayya ga tsarin da ya saba mana Allah, suke biyayya ga dokokin da suka saba mana Allah, suke biyayya ga abin da ya shafi azzaluman mahukunta wanda ba wakilan Allah ba, ba wakilan manzan Allah ba, al'umma waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa, ya fifita, ya yi musu falala a wannan lokaci ɗin, su ne wanda suka yi wannan bura'a ɗin. An gane ai, wa man yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. A wannan hali da muke ciki, wanda kowa ya shaida tsarin da muke bi ya saba mana Allah, dokokin da muke bi sun saba mana Allah, waɗanda suke shugabanci azzalumai ne, fajirai ne, fasika ne. Mafitanmu, matseranmu shine mu zamanto Husainawa. Labbaika ya Husain.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Hayhata min zilla, labbaika ya Zakzaky.
Ma'anar labbaika ya Hussein shine ba za ka bi tsarin da ya saba mana Allah ba a aikace. Ma'anar labbaika ya Hussein shine ba za ka bi dokokin da suka saba mana Allah ba a aikace. Ma'anar labbaika ya Hussein shine ba za ka bi duk wani azzalimi wanda ba Allah yake bi ba, ba Muhammadu Rasulullahi yake bi ba. Ma'anar labbaika ya Hussein shine kai biyayya, kai wilaya, ka ba da jininka domin kariya ga addininka, domin kariya ga abin da ya shafi murtabar wato dokokin addininka, domin kariya da abin da ya shafi tsarin addininka, domin ka ga cewa akan wannan karayo, akan wannan ka tabbata. In ba ka ba, ga jinin a zubar. Wannan shine ma'ana ta labbaika ya Hussein. Babu lokacin da babu shiriya, babu lokacin da babu shiryayyen da yake kira zuwa ga shiriya. Babu lokacin, ma'ana babu lokacin da babu Imam Husaini, ma'ana wanda yake misalta Imam Husaini. A wannan zamanin babu wani malami wanda ya alamta labbaika ya Husaini, ya alamta bara'a, face Allama Ibrahim Yakub El-Zakzaky, wanda ya ba da ‘'ya'yayensa kamar yadda Imam Husaini ya ba da ‘'ya'yansa, wanda ya ba da ‘'yan uwansa kamar yadda Imam Husaini ya ba da ‘'yan uwansa, wanda ya ba da dukiyarsa kamar yadda Imam Husaini ya ba da dukiyarsa, wanda ya ba da almajiransa kamar yadda Imam Husaini ya ba da mabiyansa. Wannan shine haƙiƙanin gaskiya. To wannan shine saƙo ga ‘'yan uwa, ga kuma dukkanin al'umma, saƙo ga azzaluman mahukunta wanda kullum aikinsu iri ɗaya ne da na da da na yanzu. Kun ɗauki mataki iyakacin ɗaukan matakai, amma kuma har yanzu kuna gani ga gwagwarmayan nan tana nan, ga Husainawa suna nan, ga kuma Imamu Husainin wannan lokacin yana nan, yana da'awa irin ta Imamu Husaini na ƙoƙarin rugurguza zalunci da azzalumai da kafirci da kafurai. Kuma Allah da ya taimaki Imam Husaini ya zamanto wannan addinin yana cida ga wannan jini na Imam Husaini, shi ce zai taimaki wannan jagora Allama Zakzaky hafizahullah. Matakan da kuka ɗauka guda uku, wanda kun yi na biyu ba ku nasara ba. Matakin kisa, kun kisa iyakacin kisawa, ga Husaina wannan kowa shirye ke ya ba da ransa. Kun ɗauki mataki na kamu da ɗauri iyakacin ƙoƙarinku, ga Husainawa nan kowa a shirye yake ya ba da, kowa a shirye yake a ɗaure shi, a kama shi akan wannan gwagwarmaya ɗin.
To kuma dukkanin waɗannan matakan ba ku yi nasara ba. Kun ɗauki mataki na raba kawukan al'umma, kuna ganin kun yi nasara. Wannan taron amsa ne a gare ku cewa ba ku yi nasara ba, kuma ba za ku yi nasara ba. Kuma ku ne a ƙasƙance, ku ne a wulaƙance, ku ne a taɓe. Wannan gwagwarmaya sai ta kai ga gaci. Wannan gwagwarmaya sai ta kai ga gaci. Allah da ya taimaki Imamu Khumaini a Iran, ya rusa zalunci da kafirci, ya tabbatar da musulunci, shi zai taimaki Allama Zakzaky Hafizahullah a Najeriya. Allah da ya taimaki Ɗan Fodiyo a Najeriya nan, ya kawar da ɗagutu da ɗagutanci, ya kafa musulunci, shi zai taimaki Allama Zakzaky a Najeriya nan. Nasiha ta ga 'yan uwa, ya kamata mu zamanto ala basiratin. Jagora shine jagora, wannan kaɗin kuma haka nan yake, an gane ai. Saboda haka mu gane wane ne maƙiyinmu, mu naƙi maƙiyinmu, mu kuma fahimci wane ne masoyanmu, mu karɓi masoyanmu. Muna da matakai kamar guda uku. Mataki na farko, duk rintsi ka tabbatar da wahdatul qiyada, an gane ko, a cikin tafiya. Wane ne jagora? Jagora shine jagora. Mataki na biyu, ka tabbatar da abin da ake kira alhudur fi saha, ka dake, kar ka yadda a kore ka, an gane ai. Mataki na biyu, ka zamanto akwai infirad wal ijma, ko kai kaɗai ne sai ka yi, in kuma kun haɗu da wanda za su yi, to ku yi gabaki ɗaya tare da tausasawa juna da taimakawa juna har Allah ya kai mu ga gaci. Saboda haka wannan a taƙaice shine ɗan bayanin da zan so in yi, da fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa 'yan uwa da alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna kira ga 'yan uwa ga gaban murya, an gama al'amarin Ashura, yanzu kuma za mu shiga batun maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Menene Shi'a da Shi'anci? Farin ciki da farin cikin manzon Allah, maulidi. Menene Shi'a da Shi'anci? Baƙin ciki da baƙin cikin manzon Allah shine Ashura. Da shi za a kai ga gaci, da shi za a ruguza kafircin nan, da Ashura da kuma maulidi. An gane ai. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya tabbatar da mu ƙarƙashin jagora Allama Zakzaky. Allah ka ba mu ikon taimakon sa albarkacin manzon Allah. Allah ka dunkule mu, ka ture mu, ka mulmule mu ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah din. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya abin da na faɗa daidai Allah ya karɓe shi, ni da ku baki ɗaya, ya biya mana buƙatunmu. Abin da na faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana ni da ku baki ɗaya. Ina sanarwa cewa dukkanin 'yan uwan da suka cika sallah a zangonmu na hutu, to su raka'a biyu ta ƙasaru. Ƙasaru ne ya kama mu, ba abin da ya shafi cika sallah ba. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashabil Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh.